Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mai sauraro, idan har ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, mutane da yawa suna ta maganganu dangane da haɗin kan da yake tsakanin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ka sani mai sauraro, a yanzu haka haɗin kansu ya zamto guda ɗaya sakamakon wannan ƙungiyar da suka ƙirƙira, wato AES, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna alfahari da wannan ƙungiya. Sai dai kuma makiya ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali suna bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka duk wani wanda aka ga cewa zai kawo tarzoma a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ya dace a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, domin zai haɗa husuma. Inda a yanzu haka mai sauraro, idan kana bibiyar mu a wannan tasha, ka san cewa muna kawo maka labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da al'amuran da suke faruwa a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mai sauraro, waɗannan rahotannin kai ma ya dace a ce ka tsaya ka saurare su tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar yau ɗin nan ya gana da wakili ya ko in ce shugabar haɗin gwiwar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar, Mama Keita. Hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin maye-mayen zantutukan da suka mamaye wannan taro, inda ƙarshe shugabar haɗin gwiwar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar, Mama Keita, ta tabbatar ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cewa ɗaukacin waɗannan hukumomin a shirye suke su tattaro duk wasu kuɗaɗen da suka dace domin ganin cewa sun tallafa ma ayyukan da gwamnatin ƙasar nan ke yi ka'in da na'in don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Hasali ma ta tabbatar da cewa hatta a fannin ayyukan agaji nan ɗin ma hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar za su duba su ga irin tallafin da za su iya kawowa. To a wani ɓangare kuma Prime Minister ya jagoranci buɗe taron gwamnonin jihohi, shugabannin gundumomi da na ƙananan hukumomi wanda aka fara a ranar jiya a Cantawa. Shirya wannan samu halartar har ila yau sarakunan gargajiya da kuma wasu mayya-mayyan ma'aikata. Yana tattaunawa ne akan Duba yadda za a sake tsarin jagorancin jihohin, gundumomin da ƙananan hukumomi na ƙasar nan, da yadda shi wannan tsarin zai zo daidai da maye-mayen manufofin gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a halin yanzu. Ga ƙarin bayanin da wakilin mu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga Cantawa.
A ɗakin shawara da ke babbar jami'a ta birnin Tawa dai nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taro muhawara ta ƙasa wadda ta haɗa mambobin gwamnati cewa da ministoci, mashawarta na shugaban ƙasa, gwamnonin jihohi, firefin ne, magajin nan gari da sarakunan gargajiya na dukkan jihohin ƙasar nan tamu guda takwas. A lokacin da ke jawabi gaban bayyana jama'a, Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai godiyar shi ta musamman ga dukkan bakin da sun ka halarto wannan babban zaman taron muhawara da sunan shi da sunan shugaban ƙasa janar na sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Tchiani. Ya yi bayani bisan mahimman batutuwa akan wannan zama da za a yi tsawon kwanaki guda 3 wanda sun ka jibanci makoman wannan ƙasa tamu ta Nijar wajen abin da ya shahi harkar tsaro, bunƙasa tattalin arzikin ci gabanta da sauransu. Bayan jawabin Firaminista shugaban gwamnati, babban janar a fadan ministan cikin gida Abdulkader Hamma ya mana ƙarin bayani dalla-dalla a game da wannan zaman taron.
Wannan muhawara abin da take da dibi shine a samu a tattauna bisa ga duka abin da ya shahi tahiyar da mulkin ƙasa a fannin jihohi da fannin gundumomi. Kamar dai yadda kun ka gano, an jima ba a yi irin wannan muhawara ba, tun da ta ƙarshe ina tsammani tun shekara ta 2014 aka yi ta a Maraɗi, sai yau kuma da shugabanni sun ka ɗauki wannan alkawali na halhaɗu da dukkan ayyukan da ya kamata a yi na kawo ci gaban ƙasa. Wannan taro abun da dai ya ƙara kawowa shine nuhin shi a kai ga gwamnonin jihohi da shugabannin gunduma-gunduma su gano menene manufar gwamnati fanni-fanni, strategy politique wa'anda gwamnati ta ɗauka, wanda su kuma nan a wajen su wurin gundumomi da jihohi su tahiyar da su yadda ya kamata. Za mu amfani da wannan dama inda za mu tattauna tsakanin su shugabannin jihohi da su shugabannin gundumomi da kuma sarakunan gargajiya, don a diba a gani yadda za a yi a haɗa ƙarfi da ƙarhe a ciwo kan matsalar tsaro, a waye ma kanu mutane kanu bisa ga amfanin zaman lahiya.
A ƙarshe mu ƙara bayyana muku da cewa Firaminista shugaban gwamnati ya kai ziyarar ban girma gidan mai martaba sarkin Tawa Adu Musa da sarkin Hillani, inda kuma ya sadu da dukkan gwamnonin jihohin ƙasar nan tamu guda takwas akan rayuwar al'umma, kwanciyar hankali da kuma tattalin arzikin ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar.
A nan birnin Yamai kuma shugabannin asusun nan na ceton ƙasa da ake kira Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su yi amunna. Kiran da shugaban ƙasa ya yi wa 'yan Nijar ɗin nan sama da shekaru 2 da suka gabata na cewa kowane ɗan Nijar ya yi ƙoƙari ya rumtse ido ya ba da gudunmuwar da ya fi ƙarfi ta yadda za a samu a tattara waɗansu kuɗaɗen da ka iya taimakawa domin gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa gudunmuwar tasu.
Jama'a, salamu alaikum, ni ne Alhaji Ahmadu Maraya, conseiller na refondation na ƙasa.
Ana ce mini Hassan Saidu. Don ga wake-wake ana ce mini Lamfansho. Don abin da ya sa wannan waƙa na yi shi, na diba ne da don wani ɓangare kowa yana kawo gudunmawan shi. Don ni kuma kote ina waƙa nake yi. Shi yasa na ciccire wakan nan dan dai in kawo gudunmaya saboda mutane su san da Fonds de Solidarité ina da ana yake ba abu ne da yake ya shahi mutum guda ba, duk kasa ne ya shahi. Don duk wanda Allah ya bashi kadan, 20 ne, 100 ne, na sakin wakan nan ma mutum yana iya ya taso ya kawo, ana tarbe ka kuma ana shinshina maka. Kenan kun mutane su san da ba abu ne da yana da ƙarshe, abu ne da an yi shi ba yau zai kare ba, kun bai da ƙarshe. Waƙa yana yi jika 255.
Daga nasu ɓangare, mataimakin shugabar asusun na ceton ƙasa Malam Bura Amadu a ranar jiya ya gana da ma'aikatan kamfanin sadarwa na ƙasa wato Niger Telecom. Ya tattauna da su ne inda ya musu bayani akan dalilan kafa asusun na ceton ƙasa, ya yake gudanar da ayyukansa, sannan kuma me ake yi da kuɗaɗen da yake tattarawa. Ga karin bayanin da abokiyar aikin mu Fati Bubakar Ada ta haɗa mana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran, domin mutane da yawa a halin yanzu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna bayyana cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso wanda baya kishin waɗannan ƙasashe, to bai kamata a bar shi ya ci gaba da rayuwa a cikin waɗannan ƙasashe ba, sakamakon yadda haɗin kan a yanzu haka yake ta wakana a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa kana alfahari da ƙungiyar AES. Haka zalika kuma a koda yaushe na san cewa za ka bayyana cewa ƙungiyar AES ta yi abubuwa da yawa wanda ya dace a ce a yaba mata. Duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso abubuwa ne masu muhimmanci, haka zalika abubuwa ne masu alfahari sakamakon yadda ci gaban yake ta ƙara faruwa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.